Wato yadda za ka buɗe Trust Wallet da kuma yadda za ka fara aiki da shi, da yadda za ka yi adding token ko kuma ka buɗe wani wallet daban cikin shi, da kuma yadda za ka siye da siyarwa a cikin Trust Wallet. Na farko, yadda ake buɗe Trust Wallet, za ka je Play Store kamar yadda muke gani kamar haka. Idan ka danna Play Store, za ka je ka yi searching Trust Wallet. Idan ka yi searching Trust Wallet, za ka gan shi kamar haka. Mu yanzu already mun sauke Trust Wallet, kai kuma za ka ga install, sai ka yi installing ka sauke shi. Mun ga kalan shi gashi, za ka duba review ɗin shi domin ka gane yanda yake ainihin shi. Za ka ga mutum nawa ne suka yi downloading ɗin shi ma. Idan ka duba, za ka ga 10 million plus, mutum miliyan 10 zuwa sama suka yi downloading ɗin shi. Ga rate ɗin shi kuma daga ɗan shekara 3 zuwa sama. Ga views ɗin shi, reviews wayanda suka buɗe shi, 728,000 suka buɗe shi. Ga shi star da ake ba shi, four star, gashi nan kana gani kamar haka. To, sai mu je mu yi open wannan Trust Wallet ɗin kamar yadda muke gani. Bayan ka zo buɗe Trust Wallet, ka danna open ɗin, zai kawo ma fuska kamar haka. Nan wurin zai kawo ka. Wannan shine wuri na farko da Trust Wallet zai kawo ka, sai ka yi creating. Idan har baka taɓa buɗe Trust Wallet ba, to ga yadda ake buɗe shi. Wannan shine wuri na farko. Za ka ga alamomi kamar haka. Kawai ba sai ka ja wannan abin da nake jawa ba kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ba sai ka jawo ba, kawai za ka zo ka danna wannan create a new wallet. Idan kuma already kana da shi, nan za ka danna I already have a wallet. Yanzu sai mu danna wannan create a new wallet, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa zai nuno maka wannan bayanan na kai understand recovery ɗin da za su baka, sai ka zo ka danna wannan kamar yadda muke gani. Ga wani bracket na haka, sai ka taɓa shi wannan alama, sai ka danna kai understand. Bayan ka danna, zai ce maka continue, sai ka taɓa continue ɗin nan. Idan ka taɓa, za su baka wannan code ɗin da kuke gani. Wannan guda 12 da suka baka, your recovery phrase ɗin nan, idan dai har sun ɓata, ko nawa ka ajiye a cikin Trust Wallet ɗinka sun ɓata. Shi wannan Trust Wallet baya buƙatar email, baya buƙatar number waya, baya buƙatar komai naka. Kawai abin da yake so Trust Wallet ɗinka, wannan abubuwan da kake gani 1 to 12, ka rubuta su da biro ka ajiye. Ga shi nan abin da suka rubuta maka. Write down or copy. Alhamdulillah. Abubuwan nan ka yi copy ɗinsu, ka je ka kai su cikin email ɗinka inda ka san ba za ka taɓa mantawa da su ba. Ko kuma ka rubuta su, ka samu biro da littafi kamar yadda kuke gani, ga namu paper. Za mu rubuta abinmu mu ajiye, saboda in dai har ka manta su, to gaskiya kada ka ce ka san Bangis ai zai dawo ma da su. Gaskiya babu wanda ya isa ya dawo ma da duk abin da ka ajiye a cikin Trust Wallet ɗinka idan har ka manta wannan, ba wani hanya. Gashi nan kuna gani, sun ma gaya maka cewa never share recovery phrase with anyone. Store it securely. Ba a taɓa share ɗinsu ba, kada ka tura wani, wannan abinka ne kai kaɗai. Idan har ka manta su ko suka ɓace, to gaskiya duk abin da ka ajiye a Trust Wallet ya ɓace. Kamar yadda nake muku bayani cewa ba su buƙatar email ɗinka, ba su buƙatar komai naka. Wannan abin da suka baka shine password ɗinka, kuma kowa nashi kala ɗaya ne. Ba wai wannan da nake nunawa za ka ɗauka ka ajiye ba. Wannan kun ga ai na gan shi, nawa ne. Yanzu wannan abin wani ya gani zai iya sace maka account ɗin na Trust Wallet. Amma in ba da wannan ba, babu wanda ya isa ma hacking ɗin account ɗinka na Trust Wallet. Shi kaɗai ne abin da ake buƙata ka ajiye. Wannan shi yasa na tsaya na ina ta muku bayani akan wannan. Idan har kana da Trust Wallet baka da wannan, duk abin da ka ajiye a ciki, to kamun wayanka ta ɓata, in dai har baka ɓoye wannan abun ba, ka yi ƙoƙari ka sai da duk abin da yake ciki, ka je ka buɗe sabon Trust Wallet, ka ɓoye wa'annan recovery phrase ɗinka. Idan har sun ɓata, duk abin da ka ajiye a cikin Trust Wallet ya ɓata, ba zai dawo ba, sai dai ka sake buɗe Trust Wallet. Saboda bai buƙatar email, bai buƙatar sunanka, kawai dai shi application ne. Wannan abin za ka rubuta a littafi ka ajiye saboda gaba. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu yi kwafi wannan abubuwa. In muka yi kwafi muka danna continue, za su tambaye mu wa'annan abubuwa. Yanzu mu yi kwafi mu ajiye saboda za su tambaye mu su yanzu da mun wuce mataki na gaba. Kaga ba za ka haddace su ba. Yanzu za mu rubuta su sai mu ɗan ajiye, za su tambaye mu su kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu danna continue. Gashi idan na danna continue, sai a sake nuno masu. Idan na yo back, za ku duba, za ku ga number one gashi nan yana da number, number two yana da number, number three yana da number, 1 to 12 gashi nan kuna gani. Amma yanzu idan na danna continue, za a nuno min su a hargitse, amma babu wanda yake da number. Suna tambaya ta ne yanzu wanne ne number one? Kun ga in na haddace sai in taɓa, gashi nan wannan Innocent shine number two, gashi nan.
Da zarar na yi wrong, za su nuna min cewa na yi ba daidai ba. Number 3. Sai in danna number 3. Number 4, sai in ƙara duba abin da na kwafa na ajiye, in danna, gashi kamar yadda kuke gani. Number 5, sai in danna. Number 6, sai shi ma in danna. Number 7, in danna shi ma. Number 8, number 9, na 10. Sai wanne? Design, sannan lady. Kun gani? Gashi sun ce min well done. Na riga na yi daidai. Kun gani? Su ne fa waɗanda na kwafa na ajiye. Da a ce ban kwafe su na ajiye ba, da ban san su ba. To yanzu idan suka ɓace, wannan abun sun riga sun ɓace, sai mu karanta bayanan verify recovery phrase. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani. Sai in danna done. Shine yadda ake creating Trust Wallet. Ba wata hanya da ake buɗe Trust Wallet face wannan. Kamar yadda kuke gani, sai ka danna done ɗin nan. Bayan na danna done, gashi ya nuna mini "Your wallet was successfully created." Yanzu gashi sai in danna done. Yanzu gashi mun shigo cikin Trust Wallet ɗin mu, kun ga babu ko sisi a ciki. Kun gani? To amma yanzu akwai abu ɗaya da kuke neman sani a kan shi. Idan na taɓa balance ɗina zai kulle, ba kowa ba zai ga kuɗina ba ko da ina da kuɗi a ciki. Idan na buɗe zai buɗe. Sannan ga nawa a naira yake reading. Kai za ka iya mai da naka shi ma ya kama amfani da naira. Ya za ka yi ka kama ganin shi in naira? Don saboda yanzu duk wanda ya buɗe, kamar yadda na hanyar nan na buɗe, za ku ga naku in dollar ne. Ni already na yi setting na mai da shi naira ne. Ya zan yi mai da shi in dollar? Za ku ga ga alaman setting nan a ƙasa, settings. Sai mu taɓa shi. Kun gani, setting na taɓa. Kana taɓa sai ka zo ka duba a nan, ga guri nan alaman setting shi ma, kun gani? Preference ɗin nan, sai in zo in taɓa shi. Kana taɓa ga shi nan, kana gani an sa maka currency, kun gani? Sai in taɓa, kun gani na mai da shi a naira, amma yanzu gashi sai mai da shi USDT dollar. Kun gani? Yanzu gashi ya dawo in dollar. Haka za ku ga naku duk wanda ya yi creating Trust Wallet a haka zai bayyana mishi. Yanzu gashi mun buɗe shi, ga coins ɗin da muka iske guda huɗu a ciki. Bitcoin, Ethereum, BNB Smart Chain. Wayannan su kaɗai ne. To amma ya za a yi? Ina so in sai Shiba Inu, ina so in sai Kishu Inu, ina so in sai Saitama, ina so in sai Hot Token ɗin nan. Yana da daraja sosai, ya kamata ku sai su. To za a turo maka da contract address. Idan na ce muku contract address, duka wayanda muke mu'amalar mu da su, contract address, na san wayanda nake wa bayani za su fahimci, duk da al'umma za su ga wannan bidiyo game da mutanenmu da muke tutorial akan crypto. Wannan contract address ɗin in na turo zan ce ga contract address. Yanzu kamar yadda kuke gani, contract address zan shigo in ɗauko a message. Ga wannan contract address ne na Kishu Inu, kamar yadda kuke gani na turo a message saboda wayan ba nawa ba ne, na ƙanina ne, kamar yadda kuke gani. Yanzu sai in minimizing, sai in zo a nan Trust Wallet ɗin, sai in sa password ɗina in fitar kamar yadda kuke gani. Yanzu ina so in yi adding wannan Kishu Inu saboda ina so in siya. Ya zan yi in yi adding token ɗin? Da an ce muku ga contract address, ka je ka buɗe shi. Ga alama a nan sama, kuna ganin ta? Wani layi guda biyu haka masu 00, gashi sai mu taɓa shi kamar yadda kuke gani, gashi nan a sama. Bayan ka taɓa shi za ga an ce search tokens. Gashi nan search tokens ɗin nan. Gashi nan. Yanzu sai in zo nan in danne da yatsa na. Na riga na yi kwafi aiko ga first. Kun gani? Sai in danna shi. Kun ga gashi nan na saki wannan lambobin. Kun gani? Gashi nan Saitama Inu ya bayyana. Saitama Inu. Kun gan shi ko? Saitama Inu ya bayyana. Shine ne first ɗin. Sai ka zo ka kunna shi kamar haka. Kun gani na kunna shi. To idan ka zo kai posting token a nan bai bayyana ba. Idan ka kunna shi, afwan. Idan ka kunna ka ga bai bayyana ba, ka sa nan. Ka bai bayyana ba, za a nuno maka add custom token ɗin nan. Za mu je wurin, za ku gani. Yanzu sai in zo in yi back, gashi. Kun gani? Yanzu za ga Saitama Inu ya ƙaru a nan. Ɗazu daga Bitcoin, Ethereum, BNB Smart Chain su ne ana, amma yanzu ga Saitama Inu. To kuma ina so in sai shi, ya zan yi in sai shi? Yanzu sai mun gama adding tokens ɗinmu. Sai in sake minimizing, in je message da na turo wannan, sai in sake kwafo ga wani nan, sai in yi copy ɗin shi. Sai in je, ko da a cikin group kaga mun turo haka, za ka ɗauka wannan contract address ɗin. Sai ka je cikin Trust Wallet ɗinka. Sai ka zo cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka danna wannan alaman da kuke gani. Kun ganta? Sai ka taɓa ta.
Idan ka zo kai posting nan, kai posting, kaga coins ɗin da muka ce maka ga sunan shi, wannan Floki Inu ne, Floki Inu. Kun gani, yana da kyau mutum ya sai shi in ka ga bai bayyana ba. Kun gane Hausa? Kamar yanzu bari zan goge abu ɗaya ku gani. Yanzu gashi, kun ga in kana searching ka ga bai bayyana ba. Idan ka sa contract address bai bayyana ba. Ina so mu lalata wannan ne domin mu gani. Yauwa, idan ka sa ka ga bai bayyana ba, kun ga mun sa contract address amma suna bai bayyana ba ko? Za ka zo ƙasa, ga guri nan sun rubuta maka "add custom token" a ƙasa. Kun ga sun ce maka "no assets found". Sai ka zo ka danna wannan. Bari mu yi back. Kun ga ga wuri nan ƙasa sun nuna maka "add custom token" ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan kai posting contract address nan kaga coin bai bayyana ba, to za ka taɓa wannan add custom token kamar yadda kuke gani. Bayan mun taɓa shi, zai zo nan ya nuna maka Ethereum. Kun gani network da mun ce maka ka canza network daga Ethereum zuwa Smart Chain, ga network nan. Da Allah mu duba da kyau, ga ƙarshen wayan da yanzu yadda take ko. Ga guri nan an rubuta contract address, name, symbols, decimals. Yanzu wannan network sai ka canza shi saboda wannan coins ɗin na Smart Chain ne, BEP20. Da mun ce ka canza zuwa sorry, da mun ce ka canza coins ɗin naka, za mu yi minimizing mu koma, afwan. A nan gurin da muke, kamar yadda muka nuna muku cewa nan muke, sai ka canza wannan network ɗin. In muka ce wannan coins network ɗin Smart Chain ne, to da ka zo nan, in dai kai searching can bai bayyana ba, sai ka zo nan wurin da aka ce network, sai ka taɓa shi. Kana taɓa za ka ga Smart Chain. Kun gani? Sai ka taɓa Smart Chain. Kana taɓa Smart Chain, sannan ka danne wannan wurin, gashi nan contract address. Mun gan shi? Sai ka danne da yatsanka. Kana dannewa sai ka yi paste. Yana bayyana da sunan coins da komai zai bayyana a nan. Sunan shi da komai nashi zai bayyana. Kun gani? Gashi nan ya bayyana, ba abin da ka danna. Floki Inu, Floki, decimal ɗin shi 9. Mun gani? Sai ka zo ka danna done, gashi nan a sama. Sai ka taɓa done ɗin nan. Bayan ka danna done, in ka danna done ɗin nan, ya riga ya hau. Yanzu gashi Floki Inu ya bayyana. Kun ga gashi nan network ɗin shi BEP20 ne. So dama na ba ku fassarar BEP20 da kuma bayani akan ERC20. ERC20 da BEP20 bambancin su bambancin gas fee ne. Gas fee, yanzu idan zaka sai coins aka ce maka yana kan network ɗin Ethereum, shine ERC20. To ERC20 ya fi charges gas fee. Kuma na ba da wannan misali har a cikin group. Kamar misali shago ne guda biyu, shagon Kabiru da shagon Bangis, misali ne nake ba da. Shagon Kabiru ana sai da me zan ce? Ana sai da ruwa, shine misalin da na yi. Ana sai da ruwa kuma ruwan pure water. Shagon Bangis ana sai da ruwan pure water, shagon Kabiru ana sai da ruwan pure water. Kuma dukkan sunan ruwan sunansu kala ɗaya ne. Mun gane? Sunan kowane ruwa sunansu Rahama Water, Rahama Water. To wannan ruwan da ake saidawa, ni Bangis ina saida ruwa na, idan ka sai na ₦1,000 sai na caje ka ₦50. Kun gane? Duk ka zo wurina ka sai ruwa kuma kala guda ne. Ni da Kabiru duka shagon mu kala ɗaya ne kuma kaya ɗaya muke saidawa. Ruwa yake saidawa, ruwa nake saidawa. Amma ni in ka sai na 1,000 sai na caje ka ₦50. Amma idan ka je shagon Kabiru kuma ruwan sunansu ɗaya, in ka je ka sai ruwa na 1,000 wajen Bangis zai caje ka ₦50. In ka je wurin Kabiru ka sai ruwa na 1,000 zai caje ka ₦20. To ina za ka je ka siya? Ba wurin Bangis za ka je ba, za ka je wurin Kabiru saboda nashi duka ruwan kala ɗaya ne, ɗanɗanon su ma kala ɗaya ne. Amma ni waje na sai na caje ka ₦50 ka sai na 1,000, shi kuma Kabiru ₦20. Shine bambancin wannan BEP20 da kuma ERC20. Amma duka coins kala ɗaya ne. Bambancin kawai gas fee charges da suke bayyana. Wannan yana ƙarƙashin jagorancin Smart Chain wato BNB, wannan kuma yana ƙarƙashin jagorancin Ethereum. Shi yasa charging yake yawa, gas fee da ake magana, gas fee, gas fee charging kenan. To kun ga wannan gashi nan ya bayyana maka BEP20 ne. Akwai ERC20 na Floki Inu ɗin nan. To yanzu gashi mun buɗe. To yanzu mun buɗe coins guda biyu, za ku ga in muka dawo a wallet ɗinmu za mu ga sun bayyana kamar yadda kuke gani, ga sunan kamar haka. Ɗazu guda huɗu ne, yanzu gashi sun zama guda biyar. Kun gani? Muna so su kai shida. Kun gani, gashi nan BEP20, Saitama Inu da kuma Floki Inu. Akwai babban coins da muke so ku saya yanzu. Shine sunan shi Hot Token ɗin nan. Shi ma sai mu je cikin message ɗin kamar yadda muka turo, mu ɗauko contract address kamar yadda kuke gani. Ina so kowa ya iya wato adding token ɗin. Gashi nan in muka koma ciki cikin Trust Wallet namu, Kamar yadda kuke gani, sai ka sake danna nan yadda ake adding. Kun gani? Sai ka taɓa wannan wurin. Kun gani? Sai ka zo searching ɗin nan, ka danne da yatsanka, sai ka posting. Gashi ya ƙare. Wannan hot token ɗin ne, kun gani, akan saboda me? Akan yana ƙarƙashin jagorancin BEP20 Binance kenan. Kun ga bai bayyana ba. Da a ce normal ne ya bayyana, za mu ga sunan shi kawai, za mu buɗe shi. To amma sai mu danna wannan add custom token ɗin. Na san kowa yanzu ya gane abin. Kun ga yanzu gashi, in muka sa shi a nan muka yi posting ɗin shi nan wurin. Ku duba da kyau. Mun saki coins ɗinmu amma sunan shi bai bayyana ba. Kun gani? Suna bai bayyana ba. Saboda me suna bai bayyana ba? Saboda ga network ɗin da muka bar shi a ciki, Ethereum ne. To sai mu danna wannan network ɗin, sai mu maida shi Smart Chain. Kun gani? Kana taɓa Smart Chain, sai ka sake dawowa ka yi posting wannan coins ɗin, sunan shi zai bayyana. Ka gani? Gashi yanzu ya bayyana hot token, gashi nan hot talk, ga decimal ɗin shi nan shi ma. Sai ka zo ka danna done, gashi nan a sama. Yanzu da mun danna done, token ɗinmu zai bayyana da sunan shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan hot talk. Yanzu ya riga ya bayyana. Sai ka zo ka yi back. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi sun bayyana, coins guda shidda sun ƙaru a nan. Yanzu gashi muna da Saitama Inu, Floki Inu, hot token. To ya za a yi yanzu ina so in sai wannan coins? Ina so in sai su, ya za a in sai su? Idan za ka yi sayayya ta cikin Trust Wallet, yadda ake sayayya yanzu, mun ga yadda ake buɗe Trust Wallet da yadda ake adding token haka, kuma wasu coins da suke dama already akwai su, in ka danna wannan alaman da kuke gani, to ba sai ka rubuta suna ba, za ka kama jawa kamar haka. Kun gani? Duk wanda kake so, irin Tron haka, gashi kawai za ka danna alama kamar yadda muka nuna a Roqqu, gashi zai buɗe shi, baya tsayawa wani searching. Kun gani? Kamar yadda kuke gani. Idan kuma mun ce muku ka je ka yi searching sunan token ka buɗe shi, kawai za ka zo nan wurin search, sai ka rubuta. Idan misali yanzu kana so ka sai irin, let's say za ka sai Dogecoin, sai ka ɗan rubuta Doge, gashi nan. Kana rubuta Doge, gashi nan zai bayyana. Kun gani? Sai ka zaɓi wanne ne daga ciki, sai mu gaya maka ga kalar shi. Yanzu ga Baby Doge, shi ma mun yi bayani, shi ma yana da kyau ka sai shi. Kun ga shi ma an muka ce ka sa, ba sai an baka contract address ba. Ga Baby Doge BEP20, sai ka kunna shi. Kun gani? Baby Doge mun kunna shi. To a haka ga Doge shi ma sai ka kunna shi. Duk wanda za ka sai da kayi searching sunan shi zai bayyana. Kun gani? Yanzu gashi mun dawo. Kun ga ga sunan abin da muka buɗe yanzu. To yanzu idan kana son ka sai coins a cikin Trust Wallet, ya za ka yi? Shine abu na farko. Tunda shi ba kuɗi za ka tura ta account number ɗinka ka sai coins ba. Ya za ka yi ka sai coins a ciki? Sai mu duba a ƙasa. Kuna gani? Ga wallet, ga kuma discover, ga dApps, ga settings. Sai mu danna wannan dApps. Muna so mu sai coins ne. Kun san mun yi copy contract address ɗinmu na hot token ɗin. Yanzu muna so mu sai hot token, gashi nan. Yanzu sai mu danna dApps kamar yadda kuke gani. Idan ka danna dApps ɗin nan, zai zo da kai wurin searching. DApps, kun ga gashi nan new dApps. Ga searching a sama. Kun ga wannan searching a sama? Gashi nan. Sai ka zo nan wurin. Sai ka zo ka rubuta, ka danne ka yi searching poocoin.app. Kamar yadda kuke gani, abin da za mu rubuta a nan. Za mu rubuta Poocoin. Poocoin.app. Kamar yadda kuka ga mun rubuta, babu space, poocoin.app. Gashi nan mun rubuta poocoin.app. Kana rubutawa, ya za ka yi searching ɗin shi? Kun ga ba a nuna wani alama ba. Ga sunan wajen keypad ɗinka. Wannan alaman maki, alaman good, shi za ka danna kamar haka. Kana danna za ka gashi yana searching PooCoin ɗin. Kun gani? Gashi yana searching. Za mu jira saboda network. Gashi idan ya ƙara searching ɗin shi, zai buɗe maka fuska kamar haka. Kamar yadda muke gani. Menene abu na gaba? Sai mu duba da kyau. Wannan shine hanya yanda za ka bi ka sai coins a cikin Trust Wallet. Ya kamata mutane su mai da hankali mai kallon wannan bidiyo kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga alama nan ya nuna logo ne na Ethereum. Kun ga shi ma yana jagorancin ERC20 kenan a yanzu. Coins ɗin da ka zo siye sai ka canza shi. Ai kai coins ɗin da ka zo siye ba na Ethereum ba ne, ba ERC20 ba ne, na BEP20 ne ka zo saya. Don haka sai ka zo ka taɓa wannan alaman da muke gani. Kun gani? Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai nuna maka ga sunan network, sai ka sa smart.
Na Smart Chain ka zo siye, na BEP20 ne, kana taɓa Smart Chain. Saboda kai da USDT za ka sai coins ɗinka. Kun ga mun bar abu ɗaya saboda baka sayi USDT ba. Yanzu baka da ko sisi a cikin Trust Wallet ɗinka. Don haka ba za ka iya sayan komai ba. Amma hanyar da za ka baka saya ne muke so mu nuna yanzu. Bayan ka zo cikin PooCoin ɗinka, akwai PancakeSwap. Wannan za mu nuna hanya ne na PooCoin, shine na farko yanzu. Kamar yadda muke gani, idan ka zo nan kana son ka sai coins, mun riga mun saita na Smart Chain ne, sai ka zo ka danna connect. Gashi nan connect ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa connect, kun ga nuna maka MetaMask da Trust Wallet, sai ka taɓa shi ne na farko tunda cikin Trust Wallet za ka saya, sai ka taɓa shi na farko kenan. Mun riga mun yi connecting yanzu. Gashi nan ƙasa, sai ka danna connect. Gashi nan da ka yi connecting, shikenan. Yanzu gashi mun yi connecting. To muna son mu sai hot token ɗin nan, sai ka zo nan wurin, sai ka danne da yatsan, sai ka saki wannan contract address na hot token. Kowane coins da zaka saya, ka tabbatar sai ka yi copy contract address. Wannan contract address da muke zuwa mu buɗe sunan coins, sai ka yi copy ɗin shi. Yanzu mun ɗauki contract address na hot token ɗin, sai mu sa shi a nan. Kana sawa, sunan shi zai bayyana. Gashi nan hot token ɗin, kun gani? Gashi nan mun sa contract address, ga sunan shi ya bayyana. Sai ka danna wannan sunan da ya bayyana. Kana taɓa kamar yadda kuke gani, kamar haka zai bayyana maka haka. Yanzu idan ya bayyana ma haka, mun gani, sai ka zo ka danna trade. Idan kuka duba, za ku ga inda aka rubuta trade a ƙasa ko sama, duk inda kuka danna daidai ne. Kun ga na farko ga trade nan, gashi nan zan nuna, gashi trade, na nuna da yatsa, kun gani trade. Na biyu kuma za ku duba a ƙasa, ga guri nan, kun gani inda zan nuna da yatsa, gashi nan an rubuta trade, kun gani? Yanzu sai ka danna trade ɗin nan. Kana taɓa trade, zai nuno maka bayani kamar haka. Idan za ka sai wannan coins ɗin, za ka sai shi da balance ɗinka na BNB, wato Smart Chain. Gani? To amma yanzu ba mu da Smart Chain a ciki. Wannan shine dai hanya na farko yadda za ka sai coins ɗin nan. Yanzu za mu juya bidiyon mu mu inda za mu sai wannan abu, mu ga yadda za ka saya. Amma da farko sai ka kasance kana da Smart Chain. Ina so mu fahimci wannan. Wannan hanya ce ta saya yadda muka zo siya. Dole sai an nuna maka balance ɗinka na Smart Chain. Kun ga yanzu ga balance na BNB, ba mu da komai, 00. Shi kuma hot token ɗin gashi nan an nuna a ƙasa 00. To idan da muna da coins a nan na BNB Smart Chain, sai mu ce muna so mu sai hot token, sai mu rubuta amount. Kun gane? Mu rubuta amount da nawa muke so mu sai.
Kamar yadda za mu Coins.
Duka za mu yi wannan bayani yanzu. Idan za mu sai wannan hot token ɗin, kun ga yadda ya buɗe mana, ya nuna mana yanzu balance, saboda yanzu wannan na canza ne, za ku ga wannan akwai balance na Smart Chain, gashi nan kamar yadda kuke gani, 0.0238014. Akwai Smart Chain a ciki, kusan ya kai $11. Kuna gani? A yadda ya nuna farashi yanzu kamar yadda kuke gani. Yanzu akwai Smart Chain a ciki. To dole sai ka sai Smart Chain, tunda kuɗi ne za ka sa ka sai coins. Kuma shi ba a tura kuɗi cikin Trust Wallet irin ta account number, sai dai ka sai wannan BNB, sannan ka je ka yi swapping, ka sai coins ɗinka, ka yi holding ɗin shi, kowane irin coins kake so. Haka idan za ka cire shi, za ka iya tura shi zuwa exchange ka da za ka saida, irin kamar Roqqu da sauransu, wanda na gaya muku za mu yi aiki da su. Sai ka saida coins ɗinka ya zama kuɗi, ka cire account ɗinka. To amma yanzu abu na farko wanda na ɗan tsallake ina so mu gane. Yanzu gashi idan ina so in sai wannan hot token ɗin, kun ga dole sai ina da Smart Chain. Menene Smart Chain? Zan dawo baya ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu ga Smart Chain nan. Kun gan shi? Kun ga Smart Chain? Duk wanda ya buɗe zai tarar da wannan a Trust Wallet ɗin shi, zai ga Smart Chain. Kun gan shi ai ko? Zan taɓa domin ku ga kalan shi. Wannan shine Smart Chain, BNB Smart Chain, kamar yadda muke gani. Gashi nan. Kun ga kalan shi, kun ga logon shi, kun ga yadda yake, kun ga farashin shi. To yanzu wannan shine Smart Chain ɗin. To yanzu Smart Chain ɗin nan kowa sai ya sai shi, duk wanda yake so ya sai coins cikin Trust Wallet sai ka sai Smart Chain. Kun gane? Yanzu mu ɗauka nan ne za mu fara, sai mu je mu sai coins ɗin, mu sai hot token ɗin da muke so mu saya. To kun ga yanzu sai misali in ɗauki in yi receiving, in ɗauki receiving address ɗina in tura wa wanda yake sai da Smart Chain ya turo mun. Kun gane? Akwai waɗanda suke sai da Smart Chain, ba ni ba. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan danna receiving address ɗina, gashi. Idan na danna, sai in yi kwafi. Zan tura ma wanda yake sayarwa, kun gani? Na yi kwafi ko? Sai in je WhatsApp in samu wanda yake sayarwa. Muna gani? Wanda yake sayar da Smart Chain ɗin, sai in je in tura mishi. Kun gane misali? In na je zan tura mishi, sai in ga mai ko nawa yake so, ya ban account number nashi, sai in sa mai kuɗi. Idan na sa mai kuɗi, Ni kuma zan komo cikin Trust Wallet ɗina kamar yadda muke gani. Zan koma cikin Trust Wallet ɗina in ga Smart Chain ɗin an turo min kamar yadda kuka gani, gashi nan an yi min transfer shi kamar haka, gashi nan transfer, an turo min Smart Chain 0.0 kaza. Dole ya danganta. To haka in zaka sai coins da yawa a ciki, to in na 5,000 zaka sai, sai ka tura ma wannan mai sai da Smart Chain ₦5,000, sai turo maka Smart Chain na 5,000. In na ₦1,000 kake so, za a tura ma mai sai da wannan Trust Wallet, mai sai da wannan Smart Chain, ka tura mai kuɗi ₦1,000. Idan ya turo maka Smart Chain ɗin ya shigo cikin Trust Wallet ɗinka. Na gaya muku hanya biyu ne, za ka iya sayen ka ta cikin Roqqu. To yanzu tunda an turo min Smart Chain, ni kuma ina so in sai Hard token ɗin nan. To yanzu sai in je in nemi Hard token ɗina. In samu contract address ɗin shi. Kun gane contract address? Already akwai shi da na tura ma ƙanina, kun gani ta cikin nan. Sai in je in ɗauki wannan receiving address, eh, sorry, contract address. Gashi nan, sai in koma cikin Trust Wallet nawa kamar yadda kuke gani. Idan na zo ina so in sai coins ɗin, in sai tunda an turo min, gashi nan ya shigo ko an turo min Smart Chain, gashi ya shigo na dala 12 ko. To yanzu sai in ce ina so in sai wannan Hard token ɗin. Tunda ina da contract address, sai in zo in danna dApps, gashi nan dApps. Kana taɓa sai ka zo nan ka yi searching, ko ka gan su a nan fa, ka ga poocoin.app, in dai ba ga .app ba, to ka rubuta shi a nan kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka rubuta poocoin.app kamar yadda kuke gani. Idan ka sa poocoin sai ka sa .app, gashi nan, sai ka yi searching ɗin shi yadda ake searching na nuna muku, gashi nan alaman good, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa zai zo ya yi searching ya nuna maka yana kan Ethereum, ka canza shi ka maida shi Smart Chain kamar yadda muke kallo yanzu. Zai ƙara searching ɗin shi. Bayan ya ƙare zai buɗe maka fuska kamar haka. Abu na farko da za ka fara yi, ka taɓa wannan alaman ka maida shi Smart Chain kamar yadda muke gani. Kun gani? Smart Chain zan maida shi, sai ka maida shi Smart Chain. In ya ƙara searching ɗin shi sai kuma ka taɓa connect. Duk da wannan na san already yana connected. Gashi sai ka danna wannan log out idan ba ka ga connect ba, ya danganta. Kun ga ɗazu mun ga connect. To wannan waya kun ga ya nuna mana log out, sai ka taɓa log out. Idan ka danna log out zai nuna maka connect. Gashi nan sai ka taɓa connect. Ka taɓa shi zuwa shi MetaMask Trust Wallet. Gashi nan mun yi connecting ɗin shi yanzu. Yanzu me na gaba? Sai ka danna trade, trade gashi nan. Ina danna trade ɗin nan zai zo da ni ƙasa ya nuna min balance ɗina na Smart Chain wanda nake da shi. Kun gani? Duk da bai bayyana ba yanzu, sai ka ɗan jira saboda ya bayyana maka balance ɗinka na Smart Chain da kake so ka sai Hard token da shi. Yanzu gashi ya bayyana. Kun ga balance ɗina na Smart Chain gashi ya bayyana 0.02 ko? To yanzu ina so in sai Hard token ɗin, sai ka danna wannan select currency, abinda nake so in saya. Kun gane? In ya zo ya nuna maka balance ɗinka na Smart Chain a nan wurin, sai ka zo ƙasa nan wurin inda ya ce maka select, sai ka zaɓi wani coins ne kake so ka saya. Ka zo da contract address ɗin shi ko kuma sunan shi za ka yi searching. Sai in zo in ce select. In ka zo in akwai shi nan, kun gani, za ka yi searching ɗin sunan shi a nan. In babu sai ka rubuta sunan shi nan. In kuma ba rubutawa za ka yi ba, sorry, za ka iya rubuta suna a nan, kun gani, enter token name ko kuma address. Address ɗin shi ne na yi copy, gashi zan sa contract address sai in sa. Ina sawa zai bayyana mu kamar yadda muke gani. Gashi nan Hard token ya bayyana. To haka irin su Floki, sai ta ma Shiba Inu, za ka ɗauko contract address ɗin su ka sa a nan. Yanzu ina sawa zai bayyana a nan. Kun ga gashi nan Hard token ya bayyana. Gashi nan ya bayyana. Kun ga already ina da shi. To ina so in ƙara siya ne. In baka da shi zai nuna maka zero, gashi nan. Kun ga gashi nan ana nuna maka balance ɗinka. To wannan da za ka yi to Hard token kana so ka siya. Yanzu sai in zo nan ne zan rubuta amount ɗin da nake so in siya. Yanzu mu duba ga alama a nan. Gashi nan. Inda yake zero ba inda yake 0.5 ba, inda yake zero from BNB to Hard token. To yanzu from BNB ɗin nan sai in zo nan wurin sai in rubuta na nawa nake so in saya. Kuma wannan da kanku za ku yi fa. Gashi nan sai in zo nan in rubuta abin da nake so in saya. Ina so in saya Hard token na 0 point, kun ga akwai 0 already a wurin, sai in sa point 0004 da 'yan nambobi, kun gane? Na sa 4. Kun ga abin da suka ce za su bani, kun gani? Kana sawa za a bayyana maka abin da za a baka. In ka rage number ma za ka ga ya rage. Za ka ga kun ga ya rage ko? In ka ƙara number ma za ka ga ya ƙaru. Kun gani? To sai in ce shi nake so. Kawai ina sawa sai in zo ƙasa in danna swap. Kun ga already ga balance ɗina. Yanzu kuma ina so in ƙara. Kawai sai in danna swap ko kuma in zo in ƙara abin da nake so in saya.
Wannan da na rubuta sai in goge ko kuma in sa 5. Kun gani? Za su ƙara mun. To sai in zo ƙasa in ce swap. Gashi nan wurin, sai ka danna swap. Kana danna swap, in dai kana da balance ɗinka ya kai ka sai wannan hard token ɗin, da ka danna swap ɗin zai yi searching kamar haka. Kamar yadda muke gani, gashi nan yana searching. Za ka jira shi ya gama searching ɗin shi, sai su tura maka ka yi accepting. Kamar yadda kuke gani, kun ga smart contract ɗin yana bayyana a sama. Kun gani gashi. Kun ga ya nuna min approve. To idan da a ce balance ɗina bai kai ba, zan ga insufficient fund. To amma yanzu gashi sun nuna mini ga total max, gashi nan $0.87. Yanzu gashi nan zan danna accept approve ɗin nan saboda hard token zai sauka cikin wallet ɗina. Gashi sai ka sa code ɗinka. Yanzu gashi. Kun gani? Yanzu na riga na sayi hard token ɗin. Kun ga na riga na saya yanzu. Kun ga ya ƙaru. Yanzu idan na dawo home zan gan shi. To ku da ba ku saya ba, kun gani already ina da shi na ƙara. To ku da ba ku saya ba, idan kun dawo za ku ga in dai 00 kuke ba ku saya ba, za ku ga coins ya sauka cikin wallet ɗinku na Trust Wallet. Da kaya haka ka riga ka siya. Mun gane? Yanzu sai in ƙyale shi. Kun ga gashi ya riga ya ƙare. Sai ka tabbata ya nuna ma haka. To shikenan ka siya. Kun gani? Sai in dawo na ko in yi cancel. Yanzu gashi zan dawo wallet na, zan ga saƙo. Har ta sama za ka ga saƙo sun turo maka daga Trust Wallet ɗinka na cewa ka sai coins. Mun fahimta? Yanzu in na dawo, kamar yadda kuke gani, ga saƙo ya bayyana daga sama Trust Wallet akan na sai coins. Kun gani? Na sai coins, na sai hard token ɗina ya bayyana. To kun ga idan ka saya, kun ga ai ku a wallet ɗinku za ku ga 00, ba ku da komai. Yanzu ko da misali za ku ga ai ga misali Bitcoin, misali da na shiga Bitcoin, kun ga gashi nan 0.002, gashi akwai shi, kun ga transfer gashi ya shigo misali kenan. Duk abin da ka saya haka za ka ga ya shigo maka. Kun ga yadda muka yi creating wallet babu komai a cikinta, amma yanzu kun ga wannan akwai abubuwa a cikinta. Wannan shine yadda ake saya a cikin Trust Wallet. Idan kuma kana son kuɗi, yanzu ni misali ina buƙatan kuɗi, ina so in sayar da wannan coins, kun ga Bitcoin ne ai. Kawai zan danna ga send. Kun ga send ko? Ga receive. To sending ɗin nan zan taɓa send, in ce zan tura shi zuwa ina. Kun ga yanzu ga alama nan. Sai in je in ɗauko receiving address na Bitcoin a cikin Roqqu. Kun ga Roqqu ai ina iya sayawa kuma ina iya sayar da coins a bani kuɗi ko? Kamar yadda kuke gani yanzu. Sai in zo cikin Roqqu ɗina. Duk da na ɗan yi log out, ga haƙuri. To na yi log out ne a cikin Roqqu. Yanzu sai in zo cikin Roqqu ɗina, sai in ɗauko receiving address na Bitcoin. In na ɗauko receiving address, sai in zo cikin nan. Na nuna muku yadda ake ɗauko receiving address. Sai in zo in sa shi a nan. In na sa receiving address a nan, sai in sa amount Bitcoin na nawa nake so in tura can. In na tura shi can, kun ga ya riga ya zama kuɗi saboda na tura shi a Roqqu zan sai da shi. Idan kuma ina da wasu coins a nan cikin Trust Wallet ina so in juya su gaba ɗaya su dawo coins guda ɗaya. Kun gane? Kamar yanzu Ethereum, Smartchain, Bitcoin, Tron, Sparks da ECC coins da Pepe coin, duka ina son su dawo mini a matsayin Tron. Kun gane? Kamar yadda muka yi muka sai hard token, haka za mu yi. Kowanne daga cikinsu muna zuwa za mu gan shi a can cikin PooCoin ɗin nan. Sai mu ɗaya swapping ɗin shi ya dawo wannan coins ɗin da muke so. Da ya dawo kuma sai ka iya tura shi kai tsaye. Wannan Trust Wallet yana da tsaro matuƙa, babu wanda ya cire wani abu naka saboda ba a sa mai username, ba a sa mai email, sai dai wannan password da aka baka lambobi guda 12 ka riƙe su. Idan ka manta su, gaskiya baka da Trust Wallet. Allah ya sa mun fahimci wannan bidiyo, kuma za mu kasance da mutanenmu a cikin group. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya tambaya domin ƙarin haske. Kuma abu mafi sauƙi, akwai inda ake screenshot cikin Trust Wallet, akwai inda ba a yi. Inda ba a yi ko kayi ba zai yi ba, inda duk kaga an baka dama ka yi to dama ana yi. Dama muradi abin da ake so ka riƙe wannan password naka. Kamar yanzu za ku ga zan gwada screenshot. Kun ga ya yi screenshot nan na balance ɗina ne. To amma da a ce wani wuri ne wurin sirri haka, to ba zai yi screenshot ba gaskiya. To yadda ake aiki da Trust Wallet kenan, yana da tsaro sosai. Kuma duk abin da mutum bai gane ba sai ya ƙoƙari ya tambaya ko kuma ya ɗauko screenshot. Idan wurin na screenshot sai ya turo a bashi amsa. Haka idan mutum zai je ya yi sayayya, kun ga na gaya muku dole sai ka sai Smart Chain. Sai ka sai Smart Chain sannan za ka iya sayan wani coins a cikin Trust Wallet. To idan kana son ka sai coins 10, Kuma kana so kila 5,000 ne za ka sa, sai kuma kana so ka sai coins guda 10. To idan ka sa ₦5,000 ɗin nan, ka tura ma mai sai da Smart Chain ɗin, ka tura mai receiving address ɗin ka, in ya zo ya saida maka, sai ka zo ka bi contract address ɗin kowane, kana sayan 0.0 kaza, kowane kana sai har ka gama sayayyan ka, za ka ga sun hau. Da lokacin da ka tashi buƙatar kuɗi yayi kuma, kawai kamar yadda ake tambaya a cikin group, sai kai tambaya, za ka ga yadda za ka tura wannan coins ɗin zuwa exchanger wadda ake iya P2P na harkar account. Kun ga nan ba a sa account number da sauransu, babu yadda za ka cire kuɗi dai ta banki haka, sai dai coins to coins haka kamar yadda muke gani. To wannan dai ina fatan mutane sun fahimci yadda bidiyon yake. Na san ba lallai ne mutane, ni dai kamar ni yadda na yi bayanin ganin kamar ba za a fahimta ba, amma buri na a fahimta, kuma Allah ya sa an fahimta yadda ake amfani da shi kenan. Haka kuma idan yanzu mutum yana buƙatar yanzu in tura mai da Tron misali ko Bitcoin yana son ya saya, kun ga ina da shi kenan. Ba na saidawa ba, amma in mutum yana so zai saya. Ni a ce mai saidawa ne, sai in ce ka turo receiving address ɗinka na Trust Wallet. Idan an ce ka ɗauko receiving address ɗinka, kamar yanzu mutum yana so ya sai Tron, gashi nan Tron. Ku yi haƙuri, gashi nan. Wannan shine Tron. To mutum yana son ya sai Tron kuma bai da shi a cikin Trust Wallet ɗin shi, sai ka zo ka danna shi haka. Kai baka da shi, sai ka danna receipt. Gashi nan receipt ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka danna receipt, za ka yi copy. Kun gani? Kana copy address ɗinka, ya riga ya yi. Idan kai copy ma zai bayyana ma ya yi copy haka a nan sama. To yanzu tunda na yi copy ɗin, sai in je in tura ma wanda yake saidawa. Kun ga ya copy. To yanzu misali wani ne ya turo min receiving address ɗin shi ta WhatsApp ila, sai in ɗauko ni kuma sai in ce send. Kun gani, tunda ina da shi sai in ce send. Ina danna send ɗin, sai in zo in sa receiving address a nan. Kun ga nan, sai in danne in sa shi. Kun ga ga wanda yake so ya saya, sai in danna mai guda nawa yake so. In 10 ne, sai in sa mai guda 10 yake so ko 100. Kun gani? Gashi nan, sai in sa guda 10. Kawai ina da sai in danna continue. Ku gani ba, ga guri nan a sama. Na sa guda 10, na sa receiving address ɗin, sai in danna continue. To haka kai ma idan zaka tura ko zaka turo mun, to gashi nan kun ga an nuna min za a yi min minus guda 10. Na yadda, gashi nan confirm. Ina danna confirm ɗin nan zai tafi. To kun ga ai nawa ne yanzu, ba wani ne zan tura ba. Kun gani? Kun ga za su ce muku, kun ga network fees ɗin nan, kun ga gashi nan ana charges. Ana charges yanzu. To amma kun ga wannan ba za a yi charge ba saboda ba abu ne mai yawa zan tura ba. Amma ana charges. Wannan charges yasa in zaka siya ta wani, ba kai zaka siya da kanka ba, abu ne yake ɗan ba da wuya haka. To yanzu wannan shine yadda ake sayayya da kuma turawa. In kana buƙatar wani ya turo maka, zaka tura mai receiving address ɗinka ya turo, ba wani wahala. To amma dole in zaka sai coins cikin Trust Wallet sai ka sai Smart Chain kamar yadda na gaya muku. Kamar yadda ni na yi amfani da nawa abin da na sai har token ɗina. So Allah Ubangiji ya ba mu nasara baki ɗaya. Allah ya sa mu ci moriyar abin da muke yi, kuma Allah ya ƙara mana tsawon rai. Shine abin da za mu roƙa domin mu yi nasara akan abin da muke yi. Fatan alkhairi baki ɗaya.
Zenith Bank za mu.